Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 1 ga watan Disambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata ƙwarai da gaske a nahiyar Turai, tun da kamar da ka sani an fafata wasanni ƙwarai da gaske a ranar Lahadi da ta gabata, kuma akwai manyan wasanni da ya kamata mu yi duba na tsanaki a kansu, musamman yadda Manchester United ta samu nasara a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, duk da gwagwarmaya da suka yi a mintuna 45 na farko a wannan kara tare da tashin hankali da suka fuskanta a cikin wannan wasa. Amma duk da haka Man U ta farfaɗo bayan hutun rabin lokaci, ta samu sakamakon da mai horo sa Ruben Amorim yake buƙata a cikin wannan kara ko shakka babu. Za mu dubi yadda Manchester United ta samu nasarar ɗiban maki 3 a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a daidai wannan lokaci. Kafin kuma mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool da West Ham United, inda ita ma Liverpool ta samu nasara karo na farko a wajen gida a wato wannan kakan wasan bayan kusan wata guda. Gasar Liverpool ta kasance a matakin tashin hankali ta ba, ta yi gwagwarmaya gabas yamma kudu da arewa, amma yanzu muna iya cewa ta manta da wannan gwagwarmaya ko shakka babu a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United, kuma gashi ta tsinci kanta a mataki mai kyau yanzu haka bayan samun nasara a wannan kara. Za mu dubi bayanai daga wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ta samu nasara ƙwarai da gaske a wannan kakan wasan a wajen gida ko shakka babu, inda har zira mata ƙwallo ma bai ba a cikin wannan wasa. Duk dai za mu dubi bayanan kafin mu dubi babban wasa ƙwarai da gaske, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Arsenal, wanda ka sani dama karan batta ne tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, kuma an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, an ba hamata iska ƙwarai da gaske tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a wannan wasa da suka babata. Alhajin Allah, in ka ji ana karan batta shine abin da aka yi a cikin wannan kara kan bala'in nan. Katin gargaɗi guda nawa, jan kati har ɗan wasa Moises Caicedo ya karɓe ta shi ma a cikin wannan kara da waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu suka yi. Za mu dubi wannan wasan ɗaya bayan ɗaya shi ma ko shakka babu, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Arsenal, babban wasa da aka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da ina ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta asaran babban dama ne a cikin wannan wasa da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, da ya kamata ce sun ɗare saman teburin gasar ajin Premier tare da ba da tazara gagaruma, musamman wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya kai akalla matakin maki 8 zuwa 9 a daidai wannan lokaci. Za dai mu dubi bayani daga wannan kara insha Allah. Duk da akwai bayani a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da wato Girona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ta Madrid dai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yanzu sun riga suna ganin kamar da haɗin baki na ma aka kawo Xabi Alonso ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Na ga maka duk wanda yake da ƙorafi ne yake zuwa samu yanzu. Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Shi yasa muke gaya muku tun kafin a je ko ina sai an yi haƙuri. Yawwa, sai an yi haƙuri. Duk da abokan hamayya 'yan adawa ƙwarai da gaske a gefe guda, musamman shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shine kan gaba a cikin masu yin biki na ganin cewa Real Madrid ta ɓarar da maki a wannan kara, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta samu gurinta a saman teburi. Yace wai yanzu ne suka dawo, yanzu ne suka hau matakin takarar gani a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, a cewar shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bana. Ya turo saƙon sako da gaske. Yace to shikenan, muna godiya 100%. Haka zalika shi ma Saminu Ibrahim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona gadan-gadan ya bayyana cewa sun ji daɗin sakamakon karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din da wato Girona a wannan gasa na cin kofin La Liga. Muna godiya. Gashi ma baban gida Dida na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona sakamakon yayi masa daɗi ko shakka babu, ko magana bai ba. Sakonsa kawai ya turo shiru da bakinsa cikin kwanciyar hankali. To ɗan adawa dai daɗi suke ji, biki suke na wannan wato kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi da wato Girona a gasar cin kofin La Liga. Kafin mu tsunduma wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, akwai Usman Bala kamar da ka sani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda makon da ya gabata ƙwarai da gaske mun ka maka labari kai tsaye na cewar an samu ƙaruwa a gidansa, kuma na baka tabbacin cewar ɗa namiji aka samu. To yanzu Usman Bala ya turo saƙonsa na musamman a daidai lokacin da aka yi suna na wannan yaro, kuma ya tabbatar min da cewar an saka wa yaron suna Abdullahi Usman Bala.
Kwarai ku da gaske, sunan yaro Abdullahi, kamar yadda ya tabbatar mun ƙwarai da gaske. Kuma muna addu'a wannan mataki, Allah ya raya Abdullahi, Allah ya ɗaya bashi, Allah kuma yi masa albarka. Shine fatan mu a daidai wannan lokaci a gidan Usman Bala, ko shakka babu. Wallahi talla muna nan muna zaune gama zan yi tunan lokacin da Usman Bala ya aure ba. Wallahi gashi har watan Disamba ta zo, Buhari ba abin da ya kai. Ko da yanzu Buhari ya tasa murar a gaba. Alonso ya saka su a gaba gaba ki na ga maka. Shi ma kansa wani tsuguna dai a ƙarshen kara wannan, wani da ya ga hoton a status na ce mu ya ne wannan kan sallah yake ne kuma nace a wahala ya sha, ba za ka gani ba ne, wahala sha. Amma ka san wani abu, maganar gaskiya shine a hukumance ni zan ga maka wannan magana, Alonso a ruɗe ki. Billahi lazi Alonso a ruɗe ki, maganar gaskiya kenan. Ya sha me ni ba ban san ba yanzu ka. Wallahi a hukumance na ga maka Alonso a ruɗe ki yanzu. Kaman aikin ya masa nauyi ne, a'a, ko kuma lissafin ne gabaki ɗaya ta kwaɓe ne gabaki ɗaya, shi yasa abubuwan ba sa tafiya a siti, ko ma menene shi kaɗai san wa kansa. Duk da ni dai ka sani zan iya ƙoƙari na in kare shi, babu abin da ya dame ni, amma ni na gama wannan zancen ka karɓa daga waje na, a hukumance Alonso a ruɗe ke. Saboda magana ta gaskiya shine, ka san me abin da ya tabbatar min da cewa ruɗe ke? Ina kallon wannan karan ko na yi shiru ni kaɗai a ɗaki, ina kallon kara, ina nazari, ina nazari. Sai da aka zo ƙarshen wasan, duk wasan da aka buga gabaki ɗaya sauyi ɗaya kaɗai kacal yayi. Ya sako ɗan wasa Rodrigo, ya cire Aurelien Tchouameni a tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda a nan kana iya fahimtar cewa yana ƙoƙarin fita neman wasa ne a wannan matakin, sakamakon cewar ƙungiyar ta Real Madrid ɗan wasan da ya saka Vinicius Junior, Kylian Mbappe da wato shi karan kansa Arda Güler har ma da Jude Bellingham ba su zira wata ƙwallo a raga ba. Don haka yana ƙoƙarin amfani da abin da yake da shi ne akan bencin sa na ganin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi wani abu da wannan abu da yake da shi akan benci. Amma Rodrigo ma dai ka kalle shi, wasa nawa aka buga bai zira ƙwallo ba? 30 yanzu. Wasa 30 Rodrigo bai zira ƙwallo ko guda ɗaya ba a cikin ragar abokan kara da ke tunkara a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tun da ƙarƙashin jagorancin ba mai furfura aka buga gasar cin kofin Club World Cup ɗin nan shiru. Yanzu gashi sabuwar kakan wasa ta kama, Rodrigo shiru har yanzu, babu wani takamaiman labari da zaka gani ka ce abu yana kyau a cikin sassanin wannan ƙungiya ta tare da shi. To ni duk ba wannan ba, sai da aka zo ƙarshen wasan Alonso saura minti 3 ko saura minti 4 ne gaba ɗaya, Alonso a lokacin ya saka Alvaro Carreras yayi mi ni ban san mar ba. A lokacin Alonso ya cire Fran Garcia, ya sako ɗan wasa Gonzalo Garcia a mintin da ake buƙatar Gonzalo Garcia a cikin wannan kara ya sako shi, amma kuma wa cire? Sai ya cire Trent Alexander-Arnold, mutumin da shi ne ya fi kowa ƙwarewa wajen sarar ƙwallo a iska. Shi kuma ɗan wasa Gonzalo Garcia ya fi kowa amfani wajen ɗaukan ƙwallo a iska 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Nace gaskiya wannan ba wani abu ba ne illa iyaka ruɗu ne kawai. Maganar gaskiya ruɗu ne. Tuntuni baka canja ba sai a wannan lokacin, tsakanin da Allah an buga minti sama da 90 Alonso, fi sabilillah. Shi yasa nace maka billahi lazi shi ma karan kansa ne yanzu ya shiga matakin lalibi a cikin duhu ne kawai. Billahi lazi na ga maka ko Valverde ne zai ci gaba da kakullan, ni ban san ba. Valverde ma an karkare wasan yadda ka san ya fashe da kuka. Wallahi na ga maka Real Madrid abin da yafi damuna da ƙungiyar halin yanzu shine kwallaye da ake zira musu a raga. Wasannin su guda uku da suka gabata ko biyar ne ma, ina ga alƙalman ƙididdiga sun ci a wasanni biyar da suka gabata Madrid ta zira ƙwallo bakwai, an zira mata ƙwallo bakwai. Kaga ma bashi ake bin su, ko in ce ba bashi, an yi sulhunta ne, kowa ya karɓi rabansa, bakwai bakwai kawai shine abin da ake lissafi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Madrid farkon wannan kakan wasan abin da muke jinjina mata shine rawar da 'yan wasan ta suke taka ɓangaren tsaron baya, yanayin yadda suke tare gida, yanayin yadda Dean Huijsen yake riƙe wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ba sa bari a zira musu ƙwallo, ba sa ma bari haɗa musu damammaki. Wannan kara da ba din Thibaut Courtois ba, wallahi da wani zance ake gaba ki ɗaya. Wallahi in ga ma gaskiya, Courtois ya bala'i, Courtois ya bala'i 100%. Madrid ta gagara buɗe tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona. Kamar yanzu ko ya fahimci lissafin ne, idan ka zo ka tare gidanka da kyau kawai, ya zama da cewar ka hana Kylian Mbappe taka wata rawa na musamman, ka hana ɗan wasa Vinicius Junior yin ababen da ya saba, shine kaɗai abin da za ka yi a karawa idan ka zo tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Duk da Madrid ta samu damammaki har ƙwallo ta zira ta hannun Kylian Mbappe da alƙalin wasa bincika, kuma wannan binciken ya daidai da aka tabbatar da cewar Mbappe ya taɓa wannan ƙwallo da hannunsa ko shakka babu kafin ya zira ƙwallon a raga. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona sun taka rawa 100% wajen tare gidansu a cikin wannan wasa ko shakka babu. Kawai shine maganin gaskiya. Kwarai kuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kuma ta rasa wannan nagartan da ake buƙata a gaban akwatin yadi na 18 domin ganin cewa sun zira ƙwallo a ragan abokan kara. 'Yan wasan gaba dukan muhimmai waɗanda ya kamata ce sun taka rawa a wannan mintin duk ba su taka wata muhimmiyar rawa da zaka gani domin ganin cewar ka sani cewar Real Madrid ta fita neman wannan wasan ba ne gaba ki ɗaya.
Madrid suna ƙwallon kamar ba sa sanyi, ba su gamsar ba ko na minti guda, suna ƙwallon jikinsa a sanyaye. Wannan ko wasan da muka buga na atisayen da muka buga ya fi wannan zafi yayi. Tsakani da Allah dai mun sa jiki, mun sa kuzari 100% a cikin sassanin wannan wasa da muka fafata, amma Madrid babu wani kuzari a ɓangaren tare gida, ba wani kuzari a yunkurin su na zura ƙwallo, zuwa kawai suke kamar suna cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, ku tare mu, kar ku bari mu ce. Ina ga ma gaskiya, ba wani abin kirki da suka taɓuka. Amma magoya bayan Real Madrid za su ce maka Alonso ne, na ga muku a ruɗe yake, to sai ku kwantar da hankalinku ai. A to shine dai, sai ku kwantar da hankalinku, magana ta domin Allah. Kuma duk ya kamata ce da nagartar da Real Madrid take da shi da ta mamaye wannan wasan, musamman a 'yan wasan gaba, ta zara ƙwallo fiye da ɗaya a cikin wannan kara. To shine maganar gaskiya. Kwarai kuwa, Xabi Alonso duk da bayan karkare wannan wasa ya bayyana cewa babu wata matsala ba. Yau kakan wasa, musamman a gasar cin kofin La Liga, gudu ne ake yi, dogon gudu, gudun ya da kanin wani, kamar da mai horo sun yi bayyana ce akwai sauran wasanni. Real Madrid ta taka rawa a mintuna 45 na biyu, a cewar mai horoswa mintuna 45 na farko ne suka fuskanci ƙalubale kamar da ya bayyana. Ya ce babu wata damuwa ko na minti guda, ƙwarai da gaske Real Madrid din tana ci gaba da fafutuka a daidai wannan lokaci. To a nan ne bayaninsa ya bani ya burge ni ƙwarai da gaske, barka ji abin da ya faɗa. Wanda a wannan mintin ya tabbatar da cewa an tambaye shi ne shin menene ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya kamata ta yi domin ganin cewa ta inganta ababe a halin yanzu. Ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, kowa sani kakan wasa tana tafiya a mataki mataki ne, kuma a wannan karan sun tsinci kansa a wani mataki na gaba na daban ne, kamar da mai horaswa ya bayyana. Yace kuma kowane wasa yana da irin nasa matakin, a cewar mai horaswa Xabi Alonso. Yace tabbas mintuna 45 na biyu sun taka rawa, ko shakka babu sun sa kuzari domin ganin cewa sun warware ƙwallo bayan an shiga gabansu a cikin wannan kara, inda bayyana cewa sun samu akalla damammaki uku zuwa huɗu domin ganin cewa sun samu nasara a cikin wannan kara. Amma dai mai horaswan ya bayyana cewa a ƙarshe ba su samu nasarar zura ƙwallo ba, kuma shine abin da ya fi ba shi haushi, inda yake ganin cewa ko ma dai menene ya je zo, tabbas a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana da dama a hannunta na ganin ta inganta ababe, musamman a ranar Laraba mai zuwa, karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, kamar da mai horaswan ya bayyana. Shine kawai, yawa, shine kawai bayanin a daidai wannan lokaci. Nace ba wani abu da ya wuce haka a daidai wannan gabar. Duk da aka tambaye shi dangane da kunnen doki guda uku yanzu haka da Real Madrid ta a gasar cin kofin La Liga, ya ce ba shi da wani korafi kan ɗan wasansa ko guda ɗaya a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ya ce yanzu haka suna dab da canja ababe a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din, a cewar mai horaswa, duba da cewar lissafi baya tafiya da ake buƙata. Amma dai ya bayyana cewa abu guda ɗaya da ya kamata su ci gaba da zama akai ba wani abu ba ne illa iyaka su ci gaba da nuna wato abubuwan da ba sa yi daidai, su ci gaba da gyare-gyare dangane da kurakuran da suke tafka, a cewar mai horaswa, inda ya ce suna buƙatar ci gaba da nuna aniyarsu na ci gaba da samun nasarori a wasanni. Karawa da Athletic Club dama ce a gare su domin ganin cewa sun ci gaba da tafiya irin wannan mataki, a cewar mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shine kawai bayanin da ya bayar. Nace ko ba wani abu da ya wuce irin wannan matakin idan ka tsinci kanka a matakin ƙalubale. Ko wasa ma mataki mataki ake buga shi tsakani da Allah. Kuma kowane wasa kana iya gwagwarmaya a cikinsa, kuma dama ce a gare ka wasa na gaba na ganin cewar ka farfaɗo, ka gyara wannan kuskuren da ka tafka. Shine kawai abin. Xabi Alonso bai karkare bayanansa a nan ba gabaki ɗaya. Ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid lokacin da ta mallaki ƙwallo a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, ba su samu damar mallakar ƙwallo na dogon lokaci sun haɗa damammaki ba, a cewar mai horaswa. Yake ba su taka wata rawa a ɓangaren zara ƙwallo ba, kamar da mai horaswa ya bayyana. Inda ya bayyana cewar kuma abu guda ɗaya shine dalilin da yasa suka fuskanci wannan ƙalubale ba wani abu ba ne illa iyaka sun yi gwagwarmaya ne kawai, a cewar mai horaswa, kuma suna buƙatar ci gaba da inganta ababe, kamar yadda Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid ya bayyana. Ya ce ba su sa kuzari ba ko na minti guda, a cewar mai horaswa, don haka suna buƙatar inganta ababe gabaki ɗaya. Ka san kamar ne na faɗa ko kuzarin da suka saka a wasan gabaki ɗaya ba shi da wani yawa. Gwagwarmaya ce kawai, kamar wani ƙwallon da ake buga cikin filin anguwanmu, da a ce za su sa jiki da kyau su buga ƙwallo, tabbas za a samu sauyi dangane da wannan abin. Amma kuma Girona ƙungiya ce wacce bata buga komai ba a tsakiyar mako. Real Madrid ta buga wasa a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ta yi dogon tafiya zuwa ƙasar Girka. Ta dangana birnin Athens ta ƙasar Girka domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Olympiacos. A ƙarshe mai faru? Madrid ta buga wasa. Ta yi nasara a wannan wurin, ta sake shiga jirgi ta dawo. Kafin a wannan mintin ta zo ta tunkari wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona a gasar ta cin kofin La Liga. Wannan ma taka tasa rawar ƙwarai da gaske na rashin kuzari da 'yan wasan suka nuna a cikin wannan kara, ko shakka babu. Amma bayan nan na ga maka.
Maganan gaskiya shine lissafin baya tafiya da kyau ko na minti guda. Tun daga wasan hamayyar El Clasico, Madrid ta gagara gane kanta a yanzu. Tazarar maki 5 tsakaninta da Barcelona ta watsar da shi a saman teburi gabaki ɗaya. Su kansu yanzu idan ka tambayi 'yan wasan me ake, gaskiya ba sani ba. Yawwa, maganan gaskiya ba sani ba, ruɗu ne. Akwai matsala. Alonso ya kamata ya nutsu ya gyaro lissafin, amma kuma kamar yadda na gaya maka, ƙwallon kafar zamani fa ba dare ɗaya ba ne ake buga ta ya zama na cewar kuma an gyara lissafi gabaki. Ana buƙatar lokaci. Magana ta domin Allah, ana buƙatar lokaci. Kuma kamar yadda na fara bayani dangane da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, musamman bencin tawagar ƙungiyar, magana ta domin Allah, yanzu a ce ɗan bencin da kake da shi wasa 28 ko in ce wasa 30 bai zura ƙwallo ba. Yanzu ta ina za ka yi tsammanin cewa idan ya shiga ma zai zira maka ƙwallo a cikin wasan da kake buga? Franco Mastantuono yaushe rabon da ya ci ƙwallo a wannan kakan? Ƙwallo ɗaya kacal ke da shi. Akalla shi ko ba kuma ya zira ƙwallo ma a wannan kakar. Brahim Diaz kan ba ina yake ma sai Allah. Allah kaɗai ya san mar. To, Vinicius Junior ma wasanni 10 da suka gabata tallafin zira ƙwallo ɗaya ke da shi kacal, karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Olympiacos. Mbappe ne fa da sauƙi, kamar da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona ne ko ina ne tambaya, ya ce wai idan ba Mbappe, abin da Madrid ya kamata su tambayi kansu shine a ina suke a halin yanzu idan babu ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan tawagar. Magana ta domin Allah, a matakin da zaka kalli mai horaswan ka ce baya ƙoƙari, ba a kaza ba a kaza, ka kalli 'yan wasan su ma ɗaya bayan ɗaya sai ka musu adalci gabaki ɗaya. Su ma ba suna tallafa abubuwa ba ne ba. Ba suna tallafa abubuwa ba ne. Kamar da ake korafi a cikin sansanin Manchester United ne, zaka ji an ce maka ai Ruben Amorim tawagar 'yan wasansa su ne suke ceton ƙungiyar duk da kwafsa da yake a abubuwan da suke tafiya. To za ka haɗa da garcen tawagar Ruben Amorim da na Real Madrid ne? Magana ta domin Allah, ai ba zai haɗu ba. To saboda na Real Madrid sun kera na Manchester United, to me yasa su ba za su tashi tsaya domin ganin cewa ko da mai horaswan yana tafka kurakurai a wasu lokutan sun taka rawa sun ceci ƙungiyar ba? Ka gane lissafin nawa? Ai tambaya ce kawai ɗan taƙaitacciya, kuma tambaya ce mai sauƙi. In Alonso nan ya samu lokaci, za ku sha mamakin abin da zai yi. Tabbas wannan aikin yana da bambanci da abin da yake a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, saboda nan akwai bambancin matsin lamba, akwai bambancin tsammani, akwai bambanci na abin da ake buƙata daga gare ka mako bayan mako a wannan gasa na cin kofin La Liga da ma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid gabaki ɗaya. Kuma ina da tabbacin cewa Alonso ya san da wannan, la'akari da cewa shi mai horaswa ne wanda lokacin da yake murza leda ya taka wasa wa Real Madrid ɗin karan kanta, ya murza leda wa Bayern Munich, ya san matsin lambar da ke cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyi har ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool gabaki ɗaya. Na gaya muku, bashi lokaci, duk za a manta da wannan zancen gabaki ɗaya. Kawai mu je zuwa, yana buƙatar yi cefane ƙwarai ko, yana buƙatar cefane ya canja tare da sauya wannan ɓangaren gaban gabaki ɗaya, kuma ya ka daidaito a wannan ɓangare. Ka gane, ya samu daidaito ɓangaren gaba, ya ka ɗan ƙwallon da yake ganin sun dace. A nan ne za ka sanya alamomin tambaya dangane da wannan mai horaswa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ko tsakiyar filin ma dai, Rodrigo dan wasa Valverde, wannan kakan wasan sai a hankali. Gwamba gwamba Aurelien Tchouameni, Eduardo Camavinga shi ma ya fara kamar a ji shi bayan dawowarsa daga rauni shiru. Jude Bellingham shi ma ina, abubuwan sai a hankali a kwanakin baya bayan nan. Amma za mu jira mu gani. Yau yanzu ne ake bambancewa tsakanin aya da tsakwa. Eh, dama riga za ta cike a wani mataki. Kowane mai horaswa yana jin kwanakin daɗin kwanakin farko farkonsa. Idan aka ci gaba da tafiya, jerin ƙungiyoyi suka fara gano ka, a nan ne za mu gane ko kai wane ne. Kawai shine bayanin. Amma dai Alonso yanzu ya ruɗe, wannan matsin lambar ta ruɗa shi gaskiya. Ya ruɗe ƙwarai kuwa, amma za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a 'yan kwanaki masu zuwa a gasar cin kofin La Liga. Duk da yanzu gashi Barcelona ta hau saman teburi, amma duk da haka mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona an bayyana cewa bai ji daɗin rawar da Barcelona ta taka ba ko na minti guda a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Alaves, inda mai horaswan a cewar bayani ya tabbatar da cewa yana buƙatar 'yan wasan su tashi tsaya domin ganin cewa sun taka rawa fiye da yadda suka taka a wannan kara. Yana buƙatar tawagar 'yan wasansa su taka rawar da zai gamsar da shi a cewar bayani, inda rahotanni suka ce mai horaswan a wannan mataki ya fahimci cewa suna cikin ƙalubale ne, amma yana buƙatar tawagar 'yan wasan nasa su taka rawa fiye da yadda suke taka a cikin jerin wasanni da suke tafe, tunda fa tabbas karawar Barcelona da Atletico Madrid yana zuwa ne a tsakiyar makon nan da muka kama ƙwarai da gaske. An ganin Eliasin Awwal da shi da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bana suna tafka muhawara. Yau Eliasin yake ai Madrid ta musu gadan zare ne. Su suke sai sun je ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid su duke su, su kuma sai su ci Athletic Club su hau saman teburin gasar cin kofin La Liga. Abin da ya gaya mar kenan, ya ce abin da suka shiryo musu kenan kawai, abin da suke jira. A to Atletico kan ba sa ƙoƙari sai karawa da Real Madrid. Barcelona sun rena Atletico wallahi. Ba ɗaya murina suka yi wanga ba, amma bari mu jira mu gani.
Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Ina ganin sarauniyar Real Madrid tana ta jawabinta. Na ji mamaki ma da bata ce komai ba, ta ga Alonso ya ruku ne ko ya sujjada ko ya zaman tahiya ma, wa ya san mar. A to, ya koma ga Allah ne. Ka san in mutum ya ji wuta dama sai ya nemi inda zai tafi, kuma kowa ga Allah ke kuma. Yanzu mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Arsenal, wasan hamayya da aka fafata na birnin London, inda aka yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. Wasan hamayya ne na birnin London wanda aka yi hamayya a cikin sa, ko shakka babu. An yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a filin wasa na Stamford Bridge. Ga katin gargaɗi da alƙalin wasa ya ta bayarwa tun daga mintunan farko na wannan kara, hasali bayan minti 13 ma a cikin wannan wasan alƙalin wasan na ba da katin gargaɗi har guda uku a cikin wannan kara. Minti 6 ba, ko in ce minti 13 bai ba da katin gargaɗi guda uku. Wallahi mai alƙalin wasan kaman ya sha wani abu ne, na ga maka. Anthony Taylor duk kaman abubuwan sai a hankali. Bayan nan kuma in ga maka kafin hutun rabin lokaci ba da jan kati a cikin wannan wasa da waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu suka fafata. An yaƙi, an yaƙi. Yauwa, wasa ne wanda ya kasance an sa jiki an buga ta 100% ƙwarai da gaske tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Amma wannan jan katin ne shine ya sauya akalar wannan kara ga baki ɗaya, la'akari da abin da muka gani a mintunan farko kafin wannan minti na 38 da aka sallami ɗan wasa Moises Caicedo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Wannan shine jan kati na shida a wannan kakar da aka ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Jan kati shida tun kafin a je ko ina. Amma fa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea sun mai da martani ta hanyar da ya dace bayan wannan jan kati, ko shakka babu. Kuma dole ne, ya zama dole in jinjina mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ko shakka babu, a daidai wannan lokaci. Wanda ka sani a wannan kakan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta karɓi jan kati a wasanni daban-daban, yanzu har karo na shida ta karɓi jan kati a wannan kakan wasan. Maresca, ina ga a kwanakin baya baya da suka gabata akwai lokacin da ya bayani cewa ƙungiyarsa yanzu ta fahimci yadda za su dinga fafata wasanni da mutum 10 bayan an ba su jan kati a cikin wasanni. A wannan karan ma mun ga haka. Dan wallahi 'yan wasan Chelsea sun fito sun buga ƙwallo 100% bayan wannan jan kati, sun tare gida da kyau, sun tafiyar da ƙwallo a tsakiyar fili da kyau, har ma suka shiga gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan wasan. Estevao Willian, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, shine mai horaswa wato Enzo Maresca ya sauya a wannan kara, inda ya sako Alejandro Garnacho a hutun rabin lokaci. Duk da abin da ya burge ni da shi shine ko bai wannan kasarar da ya saba yi ko kuma ya bari matsin lamba haukarsa ya sauya sauyin da bai shirya yin su ba. Dan ka sani a filin wasan Old Trafford irin wannan shirme ya je tafka, ya ta sauye sauyen da babu amfanin yin su. A ƙarshe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta yi rashin nasara a wasan da ya kamata ce sun samu abu fiye da abin da suka samu a wannan kara. Dan ya sani Estevao Willian ba zai taka rawan da Garnacho zai taka wajen tare gida ya tallafa domin ganin cewa an taka birke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Shi yasa ya so ya shiga baki ɗaya. Alhajin Allah, dan wasa wannan mai captain ɗin ƙungiyar Reece James ɗin nan kan bala'in nan. Kai ka san ƙwallon da Reece James ya buga kuwa, tashin hankali. Reece James ya taka rawa a matsayinsa na captain ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ne a wannan kara. Shigarsa tsakiyar fili da mai horaswa Enzo Maresca yake saka shi a manyan wasanni tabbas tana haifar ɗa mai ido. Baba na, ƙwallon da wannan ya buga har tsoro nake ji masa kafin a tashi kar a ce ya samu rauni. Dan ka san shi dama shugaban ƴan rauni ne shi. To wannan lissafin da mai horaswa Enzo Maresca shiro shine abin da tallafa Chelsea da kuma rauda dan wasa Reece James, captain ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ya taka a wannan kara. Kusan ma shine sa suka manta da cewa babu dan wasa wato Moises Caicedo a wannan kara, wanda wannan jan katin ma a shiriritar banza Caicedo ya samu ta. A shiriritar banza, ina ga maka, cikin mutum in fasa ƙwallo kawai ba zira mu ƙwallo zai araga fa kawai ka je ka taka shi haka kawai. Ina kallon takun nake jan kati ne. Wala ina kallon takun kawai nake an ba da jan kati wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, an gama a cikin wannan kara. Abinda alƙalin wasa shine didi. Jan kati ne. Jan katin ne ƙwarai da gaske, amma na ga maka martanin da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea suka maida a wannan kara tabbas ta ƙayatar da ni kuma ta burge ni, saboda sun ƙoƙari malam wajen tare gida. A koda shi zaka ga 'yan wasa wato captain ɗin ƙungiyar Chelsea Reece James suna tattauna da 'yan wasan baya Trevor Chalobah da shi da Wesley Fofana, suna magana, sun samu amala a tsakaninsu a wannan gurbin. Ya zama da cewa sun fahimci juna 100%. In suna da ƙwallo sun san me suke, in ba su da ƙwallo sun san me za su yi. Dan me sunansa Reece James ba wai tare gidan kawai ba, ɗaukar ƙwallo a tafi da ita, shi da Alejandro Garnacho da ɗan wasa Pedro Neto ba wanda ya kai su a cikin wannan kara. Sun taka birki kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta sun hana su sakat a cikin wasan gabaki ɗaya. Sun hana su yin wani abin na takamaiman abu nasu na kansu ma a cikin wannan kara ko na minti guda, saboda sun jajirce, sun sa jiki, sun ce ƙaryan ku ya sha ƙarya. Billahi lazi na ga maka.
Ana dawowa daga hutun rabin lokaci, ƙungiyar ƙwallon gaban Chelsea ta shiga gaba a cikin wannan kara, wanda shine abin da ya taimaka mata wajen ganin cewa ta ci gaba da taka rawa domin ganin cewa ta samu abin da take so a cikin wannan kara. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan karan ta gagara buɗe tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Wallahi na ga maka, sun gagara buɗe tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wanda ni a nawa ganin wannan shine wato wasa mafi muni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta taka, musamman a ɓangaren zira ƙwallo a wannan kakan wasan bayan karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Wala ba abin da ƙungiyar ƙwallon gaba, musamman idan kai la'akari da abin da muka gani karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich mintuna 45 na biyun nan, wasa da suka murza a tsakiyar mako a gasar cin kofin zakaru. Amma kuma kana iya yi musu uzuri, la'akari da cewar ƙungiyar ta Arsenal ta buga wasanni masu ɗumi guda biyu a jere: karawa da Tottenham wanda an buƙaci kuzari da yawa, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern da an buƙaci su za jiki sosai domin ganin cewa sun samu sakamako a wannan karawa. Har da shi kansa mai horaswa Mikel Arteta, bayan karkare karawa da Bayern, idan baka manta ba, shi da kansa ya bayyana cewa sun kai wannan wasan mataki na gaba ne, kuma in dai har za ka yi wasa ga mataki na gaba, tabbas sai ka sa kuzari da kyau. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wato Mikel Arteta, ya bayyana rashin jin daɗinsa kan yanayin da abubuwa suka tafi a wannan kara, ko shakka babu. Wanda kamar yadda ka sani, kafin hutun rabin lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sau biyu kacal suka taɓa ƙwallo a cikin akwatin yari na 18 na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Sau ɗaya ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin yake ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a mintuna 45 na farko a wannan kara. Babana, ba wani abu da suka yi, kawai sun yi ƙwallon ne kamar jikinsu yana ciwo, bacci suke ji, zazzaɓi ne kama su. Ba wani abu da zaka gani ka ce kai, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tana buga ƙwallo kamar Arsenal ɗin da muka sani. Wallahi suna ƙwallon ina ba kanta, ba wani ɗumi a cikin al'amuran su gabaki ɗaya. Wallahi babu ko na minti guda, na ga maka. Amma shigan kaftin Martin Odegaard, babana, Odegaard yana burge ni. Odegaard ɗan ƙwallo na ne. Billahi lazi, Odegaard ba ƙaramin ɗan ƙwallo ba ne, ina ga maka. Shigarsa cikin wannan kara kawai sai ƙoƙari na ganin cewa ya ɗaga yanayin rawar da Arsenal take ta ƙoƙarin kai ta mataki na gaba. Wallahi yayi ƙoƙarin ɗaga kuzarin, yayi ƙoƙarin ta farfaɗo da ruhin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan wasan. Amma duk da haka kaɗan ne shi ma abin da ya ka cikin wannan kara a matakin kuzarin, ko shakka babu. Wallahi na ga maka, kamar yadda ya kara su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ɗin nan, ya shigo har gitsa lissafin wannan kara gabaki da abin da ya so kenan a cikin wannan wasan. Kuma na ga maka, ɗan wasa Martin Odegaard ya tuna mana da shi ko wane ne a waɗannan 'yan takaitattun mintuna da ya murza a wannan kara. Ya ƙoƙarin ɗaga, ka gane, irin ya farfaɗo da kuzarin, ya ba su kuzarin da suke buƙata, shine abin da ya ka cikin wannan kara. Kaga da ya shigo, bayan minti 2 daga shigansa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta warware wannan ƙwallon cikin hanzari da shi aka bani ƙwallo ba da in baka ya fitar da ita. Shikenan, ɗan wasa Bukayo Saka ya saro ƙwallo, Mikel Merino ya dasa ta da karaga. Daga nan sai lissafi kawai ya sauya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, suna ganin kamar za su iya tserewa da wannan maki uku, amma ina, Odegaard ya ce ƙarya ne. Kwarai ku da gaske. To shine wani abu mai kyau da zaka gani ma ka ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta yi a yunkuri na ganin cewa ta samu nasara a cikin wannan kara. Haba malam, karawansu da bayan ɗin yin da suka jibge bayan suka dinga kai hari kamar za su kashe ƙungiyar, billahi lazi da ga maka. Amma dai a ƙarshe ba su yi asara ba, duk da ina ganin cewa an yi asarar maki 2 a wannan kara, musamman a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Da mutum 10 ba ku doke su ba, irin waɗannan wasanni ne kamata ce irin sun warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea nan, na ga maka ba. Warware musu aiki ya kamata su ya matsa su kawai ɗan bala'in nan, su musu yamutsin dambun mahaukaciya, abin da ya kamata su musu kenan. Amma ina, na ga maka, Arsenal sai a hankali kawai abubuwan da suka buga a cikin wannan kara, su ya mutsa su irin a tashi wani 3-1 nan ɗan bala'in nan. Shikenan fa, sun ƙara jan zaransa a saman teburin gasar cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila. Wallahi kuwa. Amma ina, abin bai yi ba, abin bai yi ba ko na minti guda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Abin bai yi ba gaskiya, abin bai yi ba ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Duk da cewar yanzu haka suna da tazarar maki 5 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din, ko in ce Chelsea, a saman teburin, tazarar maki 6 kai abubuwan, tazarar maki 5 kuma tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a saman wannan teburi na gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Amma dole ne a taitaye ji takaicin yadda sakamakon wannan wasa ya kasance, musamman la'akari da cewar ƙungiyar ta Arsenal bata taka wata rawa domin ganin cewa ta zira ƙwallo a cikin raga ta hanyar da dace ba a cikin wannan wasa, ko shakka babu. Kwarai ku da gaske, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dai a daidai wannan lokaci tabbas za ta iya kallon wannan kara ta ce ta koyi darasi, za ta san yadda za ta tunkari wasanni ta hanyar da ya dace a daidai wannan gabar. Amma fa maki 2 kan an watsar da su, alhajin Allah. Maki 2 kan an watsar da su, amma suna iya ɗaukan maki 1 masu ci gaba da gara, ko shakka babu, a daidai wannan lokaci.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce tabbas za ta ji daɗin abin da ta samu a wannan kara, la'akari da yanayin yadda abubuwa suka kasance, kuma tabbas ƙungiya ce wacce wannan kunnen doki zai ba ta ƙwarin gwiwa, la'akari da cewa da mutum 10 suka samu wannan kunnen doki da suka yi a wannan kara, ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Chelsea kafin wannan jan katin, ni fa ana ganin sun ma fi Arsenal taka rawa a wannan kara. Kafin jan katin nan ma sun fi Arsenal taka rawa. Kuma bayan jan katin sun dage sun taka tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan wasa da suka fafata. Shi yasa nace maka ni sun burge ni. Sun burge ni. Dan shi kansa Arteta bayan karkare wannan wasa ya bayyana cewa tabbas wannan ainihin wasan hamayya ne na birnin London wanda aka taka rawa a cikinsa. Yake an ba da kati daban-daban har da jan kati. A ƙarshe wasan ya tafi bayan da ake buƙata ba, ana ta farawa ana tsayawa, bugun tazara daban-daban, ga bugu da aka yi ta yi na laifuffuka da aka yi ta yi a cikin wannan kara, kamar da mai horoswa Mikel Arteta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ya bayyana. Amma mai horoswan ya bayyana cewa bayan katin da aka bayar wa ɗan wasa wato Moises Caicedo da aka tafi hutun raba lokaci, Arsenal ɗin ta yi ƙoƙarin nutsar da wasan. Abin da ya bayyana ce sun yi ƙoƙarin nutsar da wasan ne, amma ina duk da haka ya bayyana cewa sun gagara aikata wannan ƙoƙari na ganin sun nutsar da wasan sun kuma taka rawar da suke buƙata a cikin wannan kara. Mai horaswan ya bayyana cewa ko kaɗan ba su iya yin wannan abin ba, kamar da ya bayyana. Ya ce tabbas sun rasa wasu ƙananan ƙananan ababe ne a cikin wannan kara, wasu abubuwa wanda da sun yi su daidai da sun samu nasara a cikin wannan wasa, kamar da Mikel Arteta ya bayyana. Kafin wani da safe ya zo ya ce ban ce komai mai kyau akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba, kaji shi da kansa Arteta ya ce kun rasa abin da ake buƙata a cikin wannan kara. Yanzu wani ya zagi ni, wallahi haka suke ba kwanakin ba. To ko da ni yanzu wani zagi ne ban gani ba ƙwallo dala da annabi. A to da dan zagi ne da na barakin ai shine dai bayani. Mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya bayyana cewa tabbas shi ma a nasa ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fi taka rawar gani a cikin wannan kara, kamar yadda ya bayyana, inda ya bayyana cewa jan katin shine abin da ya sauya akalar wannan wasan gaba ɗaya a cewar mai horaswa. Amma ya jinjina 'yan wasansa, yake rawar da suka taka gamsasshiyar rawa ce, kuma ya ji daɗin martanin da suka bayar bayan wannan jan kati da aka ba ɗan wasa wato Moises Caicedo a daidai wannan lokaci. Mai horaswan ya jinjina wa Reece James ƙwarai ko da gaske, ya ce tabbas rawar da ya taka muhimmiyar rawa ce, kuma ya bayyana cewa zai wuya fara karawar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United, inda ya ce tabbas dole ne su lallaɓa mintunan da ɗan wasan zai iya buga, su lissafa mintunan da zai iya buga a cikin filin wasa domin ganin cewa a ƙarshe sun tseratar da shi daga samun ƙarin raunuka akan waɗanda yake ci gaba da fama da su a cikin sansanin wannan ƙungiya, a cewar mai horaswa Enzo Maresca. Ai ya ma yi ƙoƙari wallahi tun da daɗewa. Na ga maka ƙwallon da yake buga ne kawai sa nake jin tsoro kafin a tashi a wasan zai faɗi ma ya samu rauni. Wallahi James ya yi ƙwallo, kai babana. Reece James gwaska ne. Wala James ya yi ball, haba malam. Ƙwallo ta bugu 100% a wannan kara ƙwarai da gaske. Sai dai bai ba tawagar 'yan wasan Chelsea. Da 'yan Arsenal ba zan yaba musu ba, saboda su ya kamata ce sun kwashi maki uku a cikin wannan kara. Ina ganin sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yana ta jawabi, yana ta jawabi, nake masa a'a mutumina, haushi ya kamata ku ji saboda bai kwashi maki ukun da ake buƙatar kwasa cikin wannan kara ba. Ya kamata ce duk ya rintsi, duk ya duk wahala, duk gwagwarmaya ta tashin hankali ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Arsenal ɗin ta tsira da maki uku a cikin wannan kara. Jan kati da sama da minti 60. Yasa nake maka dole a jinjina tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a cikin wannan kara, har ma da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Enzo Maresca, saboda irin guduma da ya bayar na sanya 'yan wasan da suka dace domin ganin cewa sun tallafa Chelsea ta tare gida, ko shakka babu. Akan ƙungiyar da duk watan Nuwamba a gasar ajin Premier ba wanda kai ta zira ƙwallaye. Akan ƙungiyar da karawansa da Bayern Munich wanda ake gani ita ce ƙungiyar duk duniya ba wanda ya kai ta taka rawa wajen zira ƙwallo a raga, Chelsea ta hana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal zira ƙwallo sama da ɗaya a cikin wannan kara. Dole a jinjina musu da Fofana dai da muke ganin ba za su iya ba, shi da ɗan wasa Trevor Chalobah su ne suka tsayar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a cikin wannan wasan. Wallahi na ga maka, amma dai yanzu kan magana ya riga da ya ƙare, lissafi ya kammala, lissafi ya cika tammi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Chelsea da Arsenal sun tashi kunnen doki. Mu dubi Manchester United karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace kafin mu karkare a birnin wato Liverpool, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ita ma a birnin da ta samu nasarar doke West Ham United. In ka ji ana zancen rashin takarar gani akai-akai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kenan. Su ba za su iya taka maka rawar gani kai tsaye a cikin irin wasanni guda biyar ko huɗu a jere, ko su buga ƙwallo da kyau a wasanni biyar ko 10. A'a, su dai ka rabu da su, yau su kama nan, gobe su kama can, haka suke. To Manchester United kenan. Kai babana, Man fa ko ya kai da su sai sun baka wahala ne kawai. Billahi lazi, ko ya kake so Ruben Amorim ya samu sauƙi wa kansa sai ya ji jiki. Dole ne wannan jin jikin na ga maka.
Ina ganin Awaisu yana tsiyawa Manchester United magoya bayan su ƙwarai da gaske, yana cewa wai ga Ruben Amorim da na ji faifan bidiyo ƙarami dangane da karawar Manchester United da Crystal Palace. Ya ce ga Ruben Amorim ya yi jawabi a shafin TikTok, bari mai jeji mai ke faɗa. To shikenan, a ƙarshe dai ka gani Ruben Amorim ɗin ƙungiyarsa ta samu nasara a cikin wannan kara. A farkon wannan kakan wasan an yi ittifaƙin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wasanni take farawa da kyau. In an dawo daga hutun rabin lokaci ko bayan mintuna 15, ƙungiyar sai ta kasance a matakin gwagwarmaya, sai kuma a zira mata ƙwallo a raga. Saboda an bayyana cewa Manchester United ɗin a wasannin da fafata na farko farkon wannan kakan wasan an samu ana tsammanin a zira mata ƙwallo 5.71 a wasanni 11 na farko a farkon waɗannan wasannin mintuna 45 na farko. Bayan hutun rabin lokaci kuma an bayyana cewa a waɗannan wasanni 11 Man U an yi tsammanin a zira mata ƙwallo 11.07 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma kuma yanzu abin ta sauya ga baki ɗaya. Abin ta sauya ga baki ɗaya cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. A mintuna 45 na farko na wasanni an bayyana cewa ana tsammanin a zira ƙwallo 1.26 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Bayan hutun rabin lokaci kuma sifili da ɗigo wato biyu kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yace to ka gani ruɗu kenan gabaki ɗaya yanzu. Lissafin kaga ya sauya daga can ya dawo nan, wanda ya nuna a mintuna 45 na biyu ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United take taka rawa. Daga karawansu da Everton zuwa wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace shine aka samu wannan sauyi. Ƙungiyar da ake tunanin ya kamata a ce ta ɗauko wannan rawa da take taka a farkon wasanni ta shigar da shi ƙarshen mintuna 45 na wato farko, ta kuma ɗauka ta kai shi farkon mintuna 45 na biyu, kafin kuma ya zama da cewa ta hau matakin taka rawar gani a mintuna 90. Kaga sun bar taka rawa a mintuna 45 na farko sun da shi mintuna 45 na biyu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Su sai dai an zira musu ƙwallo a raga. Su lalle lalle sai dai an zira musu ƙwallo a raga a cikin wasannin da suke fafata. Kana ji, ni abin da ya dame ni shi da ko tabbas na fahimci cewa dole mai horaswa Ruben Amorim ya fito da hanyar da zai bi domin ganin cewa ƙungiyar ta fara taka rawar gani daga mintin farko a wasanni, ta hau matakin taka rawa ba wasa da kyau tun daga mintin farko, ba wai ta bar wasan ya tafi ya tafi kafin ya zama da kyau ta fara taka rawa ba. Nan akwai ranakun da idan aka ci ku wallahi kun cu kenan, ba za ku taɓa dawowa ba, kun tafi kun tafi da tafiyar ku gabaki ɗaya. Amma a wannan karawar Crystal Palace ta gagara binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a mintuna 45 na farko. Duk da Crystal Palace ba ina ga maka tun da suka fara murza wasanni a gasar cin kofin Conference ne ina ga ko to tun lokacin in dai suka buga yar Alhamis ɗin nan ba sa samun nasara a ranar Lahadi. Hasali maki ɗaya kacal suka ɗauka daga wasanni da suka fafata ƙwarai da gaske a ranar Lahadi bayan murza wasa a ranar Alhamis kamar da bayanai suka tabbatar a wato nahiyar Turai. Ba su da kayan aiki da za su iya taka tare da manyan ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta nuna ƙarar a fili. Amma ba mintuna 45 na biyu ne da Manchester United ta murza, tabbas mintuna 45 na biyu ne da mai horaswa Ruben Amorim dole ya ji daɗin su ko shakka babu. Gaba na manyan sun yi ƙwallo. Manyan sun yi ƙwallo. Magana ta domin Allah. Ni kaina abin da nake tambaya lokacin da ake buga wasan shine, to wai shin shi karan kansa Amorim din me ya ga waɗannan 'yan wasan suka sake jiki suke buga irin ƙwallo haka kamar da suka buga a mintuna 45 na biyu, suka sa kuzari, suka sa jiki? Kaga Casemiro kuwa, kaga Bruno Fernandes kuwa, kaga Luke Shaw, kaga irin ƙwallon da suka taka wa Manchester United a mintuna 45 na biyu a wannan wasa, kaga Mason Mount, kaga Bryan Mbeumo, har da Joshua Zirkzee fa a masu zira ƙwallaye. Nace to dan Allah me hana su taka irin wannan rawan a mintuna 45 na farko? Duk da shi da kansa mai horo su Ruben Amorim a bayaninsa ya bayyana cewa kafin hutun rabin lokaci sun fahimci cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace din ƙungiya ce wacce ta fara gwagwarmaya a cikin wannan wasan, kuma sun gane cewa a mintuna 45 na biyu za su yi gwagwarmaya a cikin wannan kara. Yace don haka sai suka gane cewa dole ne za su canja wani abu dangane da salon da suke amfani da shi da yanayin da suke taka wasa a cikin wannan kara. Yace sai suka canja bayan hutun rabin lokaci. Yace daga nan sai 'yan wasan suka saka kuzari, suka kuma saka nagarta a matakin kuzarin da suka sanya a cewar mai horaswa, inda ya ce kuma bayan nan tabbas abin da ya fi burge shi ne alaka da aka samu a filin wasa tsakanin 'yan wasan, musamman Joshua Zirkzee, wanda ka san shi ma gwagwarmaya a mintuna 45 na farko. Yace tabbas Joshua Zirkzee ya taka rawa Manchester United a mintuna 45 na biyu a wannan wasan a cewar mai horaswa, inda ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din ƙungiya ce wacce ta taka rawa a mintuna 45 na biyu na cikin wannan wasan kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace sun inganta yanayin da suka tunkari abubuwa daga mintuna 45 na farko a cikin wannan wasa, duk da ƙwallon da suka zira duka a bugun kusurwa ne da bugun tazara. Amma kuma idan har muka ce ba su haɗa damammaki ba musu adalci ba, saboda sun haɗa manyan damammaki guda biyu wanda duka sun yi ɓarinsu a cikin wannan kara.
Duka a mintuna 45 na biyu ba, duka a mintuna 45 na biyu duk aka yi wannan tashi-tashin hankulan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ta gagara mai da martani ko na minti guda dangane da abin da Man U suka yi a cikin wannan kara. Kuma ka san ana ta bayani, kowane mai horaswa za a yi masa uzuri, za a ce abu kaza ya faru a wuri kaza, a yana da rauni a wuri kaza, ɗan wasa kaza ba sa nan. Amorim ko sai dai a ce maka ya kashe fam miliyan 200. To a fam miliyan 200 da ya kashe, yanzu haka babu mutum biyu daga cikin wannan 200 wanda su biyu sun kwashe fam miliyan 130 sun tafi da shi. Brian Mbeumo shine mutumin da yake fam miliyan 70. To sun kwashe 130 sun tafi da shi su biyu. Ba a magana su. Kuma ya kawo waɗannan 'yan wasan ne domin ganin cewa sun kasance bambanci tsakaninsa da sauran ƙungiyoyi, kuma sun kai Manchester United kusa da ƙungiyoyi waɗanda suke gabansu, musamman idan kai la'akari da gurbin da suka ƙare a kakan wasan da ta gabata. To Cunha baya nan, Benjamin Sesko baya nan, Bryan Mbeumo shi kaɗai ne mutumin da yake cikin togar wannan ƙungiya ake ci gaba da tafiya da shi ko shakka babu, la'akari da waɗannan bayanai da muke karɓa daga cikin sassanin wannan ƙungiya. To shine yanzu an fara sanya alamar tambaya ma kan zurfin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United yanzu haka, a daidai lokacin da aka fara tunkarar lokuta masu ɗumi a wannan kakan wasan. Kuma ka sani nan da aƙalla mako 2, nan da mako 2 aƙalla Mbeumo sai ya tafi, Amad Diallo sai ya tafi, Mazraoui sai ya tafi. To sai a bar shi da wa? Sai a bar shi da wa? Shi Ruben Amorim din yana cikin tashin hankali ba, wallahi tallahi yana cikin tashin hankali. Amma mu jira lokacin ya zo tukuna, sai mu ga yadda abin zai kasance. Babana, mintuna 45 na biyun nan, bugun kusurwa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta amfani da su guda biyu, gogewar Fernandes ta amfani a wannan wurin. Joshua Zirkzee ya sha ƙwallo mai kyau ko shakka babu, da shi da Mason Mount. Kaftin kenan, kabuta zafi, gwarzon dan wasa kenan a wannan kara da aka bashi bayan karkare wannan wasa. Masu korafi sai dai ta korafin su, Man U ba za ta bar ba su da korafi ba, amma kuma wannan sakamakon ba shine yake nufin cewar Man U ta da tafiya a matakin da ya dace ba. Wannan sakamakon ba shine yake nufin cewar Man U ba su da wasu sauran matsaloli ba a wannan kakar yanzu haka ba. Akwai matsaloli suna nan, amma dama ana tsammanin ƙungiyar a daidai lokacin da take cikin tashin hankali za ta samu nasarori a wasannin da ya kamata a ce ta samu. Kuma irin waɗannan wasannin su ne suka kasance matsalar Manchester United. Rabansa da nasara a filin wasa na Selhurst tun shekara ta 2020 sai yanzu. Ana maganar shekaru 5, wasa 12 ƙungiyar ta murza a wannan filin wasan ba tare da samun nasara ba. Gashi yanzu an riga an kammala bayanin gabaki ɗaya. Amorim da tawagar 'yan wasansa sun ka ƙarshen wannan gwagwarmaya, wanda wannan shine nasararsa na biyu a wajen gida cikin wasanni 11 da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wahala ce ƙwarai kuwa. Akwai masu ƙorafi dangane da bugun tazara, ko in ce bugun da kasi mai tsaron gida da ɗan wasa Jean Philippe Mateta ya buga, aka sashe sake buga. Haka tsarin yake. Idan baka manta ba, kakan da ta gabata karawar Real Madrid da Atletico Madrid a gasar cin kofin zakaru, bugun da kasi mai tsaron gida na Julian Alvarez wanda aka yi ta tafka muhawara akan ta na cewa ya taɓa wannan ƙwallon sau biyu, ya taɓa da kafansa na farko kafin ya buga, wanda a wannan lokacin dokar ita ce in dai ka taɓa ƙwallo kafin ka buga ta, to magana ya riga da ya ƙare. Ka buga ta kuma ka taɓa ƙwallo sau biyu, don haka bugun ka ta mutu gabaki ɗaya. To an mai da shi yanzu idan mutum ya irin wannan, dole da sai ya sake buga wannan bugun da kasi mai tsaron gidan. Kuma shine abin da ya faru da ɗan wasa wato Jean Philippe Mateta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, kuma ya zura ƙwallon a raga. Wato shikenan, su Palace ɗin wa ake su ce za su je su fara fafata wasanni a nahiyar Turai bayan ba su shirya ba. Wato sai su je su gyara shirin su suke fannin ƙwallo. Amma babana, wannan Adam Wharton ɗin shege ne fa, wallahi na ga maka shege ne. In miliyan 70 suke so a kansa ma, wallahi ya cancanci kuɗin sa. Wharton ɗin nan shege ne na gama. Kaga wannan 'yan wasan su na bayan nan su da kwa mintuna 45 na farko sun yi ƙoƙari da shi ne Marc Guehi da Richardson. Haba, 'yan wasan gefe Tyrick Mitchell da shi da ɗan wasa Munoz ɗin nan sun taka muhimmiyar rawa. Ya kamata Manchester United 'yan wasan su fahimci yadda ake buga wannan salon ne a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Amma yanzu za su ce maka haba, su da suka duke su, a to kun duke su shikenan, a barku da nasarar ku kawai. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kara wanda suka yi da West Ham United, suka samu nasara su ma a wajen gida a birnin London. Wata guda kenan rabon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da samun nasara a wajen gida a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, amma yanzu kuma ya zo ƙarshe saboda sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ga Alexander Isak ya taɓa zare, ina ga maka, wanda shi ba ya taɓa zare kenan karo na farko a wannan gasa na cin kofin Premier a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool bayan mintuna 381 a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. A gane wannan nasara ne wanda Liverpool ta yi gumi a cikin sanna ga maka, sun yi gumi ƙwarai da gaske, sun sha wuya 100%, wanda har an kai ga matakin da ƙwallon da suka zira na biyu ma a wannan wasa da ya tabbatar musu da nasara sai a mintunan ƙarshe na wannan kara. Wallahi sun sha wuya, sun sha wuya na ga maka ƙwarai kuwa. Amma fa na ga maka, Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci, tabbas abu dai guda ɗaya shine tabbas suna mataki ne a halin yanzu na ganin cewa duk wani nasara da za su samu suna buƙatar sa. Duk wani abu da zai zo gaban su mai kyau suna buƙatar sa a daidai wannan lokaci. Tabbas ba su yi kama da wata ƙungiya wanda take yaƙi na ganin ta kare kambunta a wannan kakan wasan ba a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Amma zance na gaskiya shine sun zakuɗa kuma sun taka a mataki mai kyau a halin yanzu ta hanyar da ya dace a fafutukarsu na ganin sun farfaɗo da mutuncinsu a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, damammakin da suka haɗa wannan karama ba wani yawa ba ne da su, 'yan takaitattu ne gabaki ɗaya, amma kuma suka yi amfani da biyu daga cikinsu domin ganin cewa sun samu nasara a cikin wannan kara ko shakka babu. Ka san me? Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, kuzarin da suka saka a wannan kara, mai da hankali da suka yi, yanayin da suka bunƙasa abubuwa, suka taka rawa na gogewa a cikin wannan kara, tare da haɗaka da suka nuna a tsakaninsu a cikin wannan filin wasa, abu ne wanda ya burge ni. Saboda a makonnin baya bayan nan mun yi ta jira mu ga irin waɗannan ababen, duk ba mu same su ba gabaki ɗaya. Duk babu su. Ga Alexander Isak ya taɓa zare, ga Florian Wirtz shi ma ya taka rawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin a wannan kara. Wanda shine bayanin da yasa nake ce maka ƙungiyar ta Liverpool tana tafiya ne yanzu haka akan matakin da ya dace, bayan sun yi taku marasa kyau kusan guda wato 13 a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier. Yanzu sun yi taku ɗaya mai kyau wanda ana sa ran cewa za su ɗora ne daga inda suka tsaya a wannan taku da suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Kai, hatta ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sun samu abin da za su gina kansu akai daga wannan wasan. Saboda wannan kara ba su dama sun samu wasa na biyu da suka fafata a wajen gida ba tare da an zira musu ƙwallo a raga ba. Ga ɗan wasa Joe Gomez ya dawo ya taka muhimmiyar rawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan wasan. Ya nuna cewa yanzu fa wataƙila shi ne mutumin da zai iya cike wannan gurbi na lamba 2 a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Babana, wannan nasara dole ta rage matsin lamba akan mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Shi da kansa sai da ya faɗa, ya ce wannan nasara ya sa sun samu nutsuwa da kwanciyar hankali yanzu haka. Yawwa, an samu sauƙi na tashin hankali da suke ciki kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Amma ka san ni me fi damuna ne? Rashin Muhammad Salah a cikin wannan kara, kuma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta taka rawa a cikin wannan wasan. Ƙwarai kuwa, saboda idan ka dubi rawar da suka taka a cikin wannan karawa gabaki ɗaya, zaka gane cewa akwai tashin hankali. Duk da wasanni guda biyu da aka ajiye ɗan wasan a wannan kakan wasan kafin wannan kara da suke da West Ham United, sakamakon ya kasance akwai rudani a cikinsa. Ya huta karawa da Galatasaray, an doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ya huta kara da Eintracht Frankfurt, sun doke Eintracht Frankfurt. Kaga dai ana iya cewa ta kasu kashi 50. Yauwa, kowa yana da rabansa a daidai wannan lokaci. Amma kuma a wannan wasan, yanayin ƙarfi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta nuna, yadda suka mamaye wannan kara a tsakiyar fili gabaki ɗaya, musamman ta ɓangaren da Salah ke buga, ɓangaren wannan hannun daman gabaki ɗaya. Yadda suke amfani da kuzarin Dominic Szoboszlai a wannan gurbi, saboda shi ne mai gurbin Salah, tare da tallafi da ya ba Joe Gomez wajen tare gida wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a cikin wannan kara, abu ne wanda zai dame ka idan har ka iri ne wanda ke goyon bayan Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na gaba. Ka san kakan da ta gabata sun riga sun kulle yarjejeniya dama da mai horaswa Arne Slot na cewa ba zai tare gida sosai ba, kuma ya alƙawarin cewa in har bai tare gidan ba zai zara ƙwallaye tare da ba da guduma muhimmiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a irin waɗannan wasanni da take fafata a gasar ajin Premier. Kaka kan da ta gabata an samu kaya, na ga maka an samu lissafi ya kyau, an samu kayan alatu ƙwarai da gaske daga lambobin da Salah ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Yanzu wannan kakan wasan baya tallafa wajen tare gida, baya zara ƙwallo a raga ko na minti guda. Gashi yanzu Florian Wirtz ya zo, ko in ce ɗan wasa Dominic Szoboszlai ya zo ya ba da wannan daidaiton a wannan ɓangaren, ga kuma tallafi da ya ba lamba biyu ma a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Liverpool. Yasa nake maka gurbin Salah akwai matsala, tana ƙas tana dabo ne a halin yanzu. Kuma idan ka lura, Florian Wirtz shi ma ya ba da tasa gudumar wajen tare gida wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan wasan. Wanda wannan guduma da waɗannan 'yan wasa suka bayar gabaki ɗaya shine saka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu daidaito, kuma ta samu lissafi, kuma sun kasance a shirye na tsawon lokaci da suka kasance suna fafata wannan wasa gabaki ɗaya. Duk da Arne Slot ya kalle mu a cikin idon mu ya ce mana a'a, ajiye Salah da yi ba wani abu ba ne illa iyaka hutar da shi kawai, saboda yanzu lokaci ne da ya kasance mai muhimmanci za a dinga fafata wasanni da dama akai-akai. Rabon da ajiye Salah a benci tun Jurgen Klopp yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kuma a wannan filin wasan ne ma aka ajiye shi a benci nan ma saboda baya ƙoƙari. Suka zo suka yi zage-zagen sa a bakin layi da shi da ɗan wasa Muhammad Salah. Daga nan kuma Salah shikenan sai ya zo ƙara zama gwaska, ya ci gaba da zira ƙwallo a raga. Fata na kenan karawarsu da Sunderland Allah ya sa ya fara ya ci ƙwallo biyu.
Kaga shikenan ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali da zaman lafiya, kowa sai ya shiru. Da duk waɗanda suke ta bayani yanzu masu zagin sa suna nan suna zagin sa na cewa shine mutumin da dama ya daɗe na kawo naƙasu wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan kakan wasan. Ba laifinsa ba ne fa shi kaɗai. To amma dai maganar gaskiya, idan ka dube su da yanayin kuzari da ɗan wasa Florian Wirtz ya saka da shi da ɗan wasa Dominic Szoboszlai, sai ga sun samu daidaito, wallahi sun samu haɗaka tare da kwanciyar hankali da kuma shirin su ya kyau. Na ganin sun tare gida da kyau, sun kuma ƙoƙarin zira ƙwallo a raga tare da riƙe wannan kara gaba ki ɗaya. Ba damuwa, za a ci gaba da tafiya yi. Za mu ji ma ko ma menene zai ci gaba da fito a cikin sassanin wannan ƙungiya. Arne Slot shi da kansa ya bayyana cewa taku ne mai kyau yanzu haka Liverpool ta yi da aka da cewa ba a zira musu ƙwallo ba a wannan wato wannan kara da kuma tafiya da suka yi a mataki na samun nasara kamar da mai horo sun ya bayyana. Lissafin ya kyau ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ko shakka babu su kansu za su yi fata na ganin cewa sun ɗora daga inda suka tsaya a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. To za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kai dai yanzu bari mu je mu bacci. A daidai wannan gaban da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.